Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu mai matuƙar farin jini, wato Dandalin Masoya. Shi dai wannan Dandalin Masoya wato yana zuwar muku ne a wannan tasha tamu ta Eagle 24 TV da kuma radio, wanda kuma cewar wannan shiri yana zuwa ne bisa sahalewar wannan hukumar gida ta Eagle 24 TV a radio domin duk jin daɗin ku. To a yau dai wannan satin yar uwa ta ɗan yi ni kusani kaɗan daga nesa, ta ɗan ɗago mana hannu, ta ɗan abin nan, wato wacce muke gabatarwa tare da ita, Aisha tu Abdulmumin. To a yau dai muna tare da wata yar uwa abokiyar aikin tamu, wacce insha Allah tare da ita za mu kasance a cikin wannan shiri kuma za mu kawo muku shi kamar yadda ya kamata. Aha.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Rukayya Usman, muku fatan alkhairi.
Sai kuma ni Adam Dairi inda insha Allah wanda zan ja ragamar akalar shirin a daidai wannan lokaci. Da haka nake cewa a dakace mu.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
To masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri namu na Dandalin Masoya. To kamar da na gabatar muku cewar muna tare da yar uwa abokiyar aiki, wato Rukayya Usman Ruki. Yau in Allah ya yarda maudu'in da za mu tattauna akai shine wato haƙuri. Hajja Rukayya.
Na'am.
Yau ga ma cikin farfajiyar haƙuri. Fatan dai masu kallon mu da sauraron mu za su sha labari.
Insha Allah.
To a taƙaice shi wannan haƙurin, wai me ma haƙuri tukunna ne ma a soyayya ne?
Haƙuri?
Mhm.
To jama'a, assalamu alaikum.
Yawwa.
Ina muku fatan alkhairi, kuna tare da ni.
To har da ni a ni banda ni?
Hada kai mana.
To masha Allah.
To haƙuri shi a soyayya yana da mahimmanci a rayuwa. Sannan ya kamata ki sani cewa idan har kina tare da abin da kike so, to ya zama na dole ki yi haƙuri da shi.
Wai dole ne ma haƙurin kenan?
Dole ne haƙuri. Ai tun da kika zo duniya to sai kin yi haƙuri. To ya zama na duk wanda kike tare da shi sai kin yi haƙuri da shi a rayuwa.
To.
Shi kuma haƙuri a soyayya ya zama miki wajibi.
Na'am. To in ba haƙurin ba to me za yi?
To ai idan ba yi haƙuri ba za a yi nadama ne.
A
Za a yi ta da na sani da ban yi kaza ba, da na sani da ban yi kaza ba, something dai haka.
To amma ni ma ina ɗan abin cewa kan ɓangaren haƙurin nan.
To shikenan, muna sauraron ka.
To kar dai kuma a ce mun fa yawwa. Ni fa ina faɗa kuma sannan na yi aiki da shi ba amma wanda ya san Ruki ba ko dai kawai faɗar haƙurin take.
To ai To ai ya zama na dole ne a faɗa.
To wato a shi haƙuri a soyayya wato wani dandamali ne da aka riga ake hawansa wanda yake samar da kankararriyar kwalta ake cewa ne kin gane?
Zaman lafiya.
Yau wanda yake samar da zaman lafiya da abubuwa da dama da kuma cimma buƙatu na gargari.
Yana samar da zaman lafiya a rayuwa. Da yawa. Yawwa.
To tasirin haƙuri kenan a soyayya.
Haka ne. Yawwa.
To sannan Hajiya Ruki, wato wai me muhimmancin yin haƙurin nan ne ma a soyayya ne?
Muhimmancin yin haƙuri yana da amfani.
To.
Muhimmancinsa shine za ki samu abin da kike so.
Na'am, in kika haƙuri.
Idan ka yi haƙuri.
Na'am.
Sannan kuma burinki zai cika a lokacin da kike da buƙata idan har kin yi wannan haƙurin.
Da shi masoyin naki ko masoyiyar tasa?
Da ma ko ma waye, idan ma da masoyinki ne sai kin fi samun abin da kike so idan kin yi haƙuri da shi.
To.
Ka fahimta?
Na'am, muna fahimta dai.
To ina ganin
Misali yanzu ana buƙatar ₦5 a guri na, idan aka ji na yi hantara. Wai da ba Ruki ba ko da kuke ne?
To sai dai in ce maka dan Allah ya haƙuri. Haba mijina, ka yi haƙuri dan Allah. ₦5 ɗin nan idan ka bani kana fita, Allah zai buɗa maka wata hanyar da zaka samu.
A dole kwan zare miƙo.
A dole na da miƙo ina.
To ko kai fa kaga idan ka bani zan ji daɗi, sannan kuma da na yi haƙuri ban biye maka ba.
Na'am. Na'am.
Sakamakon ka hau ni kuma sai na yi haƙuri da zuciyata.
Eh. Ni kin ce in turo miki datan nan.
Sai na bi ka.
To ni na sa datan nan ne. Kin ce in sa miki kati. Ni ne kaza kaza ne. Waye waye waye. Na faɗa.
A to kana cikin faɗan nan zan ce haba baby, yi haƙuri mana. Kwantar da hankalinka. Da wasa ma nake maka, sai in barka idan ka sauka.
Ah. Na'am.
Sai in ɓullo maka ta wata hanyar.
Haƙuri a soyayya. To masu kallon da sauraron mu, kuna jin da yadda haƙuri yake zuwa a soyayya, muhimmancin yin haƙurin nan. An ce yana kawo samun abin da ake nema a cikin sauƙi.
Aha.
Ma'ana wato yana jawo nesa kusa kenan. Abin da za a yi maka shi.
Yawwa, insha Allahu, insha Allahu za ki samu abin da kike so idan har kin yi haƙuri.
Mhm. Kuma za ki ƙarasa mallake shi ko za ta ƙarasa mallake ka?
Aha. Za ta mallake ka da yawa, kuma kai ma za ka ji hakan shine daidai a gare ta.
Wa mu ana Eh. Na.
Domin idan ka yi hau sama ba za ta hau ba, takan sauko, takan yi ƙoƙari ta sauko da kai sabida haƙurinta.
Mm. Mm.
Domin idan ba ta yi haƙurin nan ba, kana fusata, ni ba zan yi kaza ba.
Na'am. Mhm. Eh. Eh.
To kada Allah ya sa ka yi mana.
A a a a a a a.
Kada Allah ya sa ka yi, je ka, kar ka yi, in ba ka yi ba wani zai mun. To ka gani?
A! It means akwai sa irin a Ishaq Umar Sharaɗa kenan.
A gaskiya.
Yan black market.
Gaskiya kam haka ne.
To gaskiya ne. To Hajjaruki kenan yadda take mana sharhi wato akan muhimmancin yin haƙuri. Sannan Hajjaruki, wai shi wannan haƙurin a daidai wannan lokuta ma ya kamata a ce ana yin haƙurin ne da ake ta cewa ai haƙuri haƙuri a soyayya ne ne.
Na'am.
Daidai wannan lokuta ne ne ne.
Lokacin yin haƙuri ya danganta da yanayin rayuwa.
Mhm. To.
Sakamakon akwai lokacin da za ki samu, akwai lokacin da za ki rasa.
Mhm. Na'am.
To duk lokacin da kika samu ya kamata ki gode wa Allah. To amma akwai wani yanayi da zai zo ki rasa.
Mhm. Eh.
To idan har kin rasa a wannan lokacin sai ki tuna da baya, waye ya baki?
Mm. Mm.
Allah ne fa ya baki.
Na'am.
Sannan lokacin da zai baki baki sani ba.
Mhm.
To bari ki yi haƙuri.
Eh.
Domin shi Allah yana cewa inna Allaha ma'as sabirin.
Na'am.
Allah yana son masu haƙuri.
Na'am.
To kin gani da kanshi Ubangiji ya ce ku yi haƙuri.
Mm. Mm.
Da sannu zan biya muku buƙatarku.
Allahu akbar.
Idan kin yi haƙuri za ki samu wannan abin da kike da buƙata a lokacin da baki zata ba, amma sai kin yi haƙuri.
Sai an yi haƙuri.
Shi kuma haƙuri yana da tsawon lokaci.
Mm. Mm.
Sai kin yi haƙuri, kin daure, kin ɗauke kai, kin mai da lamuranki ga Allah.
Mm. Da irin zigar ƙawayen nan dai an ajiye ta.
Eh, sai kin kau da kai.
Ke ki kaza kaza baya miki kaza shi wannan kaza waye.
Domin idan baki kau da kai ba, ba za ki iya yin haƙuri a rayuwa ba.
Eh. Na'am.
Sabida akwai ziga zuciya sheɗan.
Mm. Mm.
Zuciya za ta yi ta ziga ki.
Eh.
Kawai ki yi kaza, kar ki haƙura, kar ki haƙura.
Mhm.
Ko sheɗan ko wani aboki haka zai ziga ki.
A.
To kaga dole sai kin kau da wa'yannan.
Ah, idan ya tukunna sannan a daidai lokacin da ya kamata a ce kana buƙatar abu ko kuma dai ka yi kaza ba ka sa, to sai a yi haƙuri sannan sai a cimma gaci.
Kin sannan za ki iya haƙuri a rayuwa. Baka samu ba, eh.
To masu kallon mu da sauraron mu, fatan dai kuna jin daɗin yadda take kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu mai albarka kuma naku mai farin jini, wato Dandalin Masoya, wanda a yau ake sukuwa kuma ake zamiya a wato akan kalmar nan wato ta haƙuri a soyayya. A dakace mu, za mu ɗan